Maka saboda wannan hiramin, kalar wannan hiramin baki. Jiya na fito daga masallacin Harami na ɗora shi, wani tare ni da farin da jallabiyarsa, ya ce min na cire wannan hiramin. Na ce masa na mene? Yake cewa ai wannan hiramin na yan Falastin ne da kalar tashi da ɗaurin. In na ɗora shi kamar ina bin goyon bayan yan Falastin ne. Na ce ban yarda da shi ba, sai na ce nuna min ID card ɗin shi. Da nuna min ID card ɗin shi na gani, eh tabbas jami'in farin kaya ne. Sai na ce da zan yi musu kawai, sai aka ce min na cire, sai na cire. To wannan yanzu kuma shine karo na biyu sai ƙaran magana in cire wannan hiramin. Shi nan ba so mutum ya nuna yana bin bayan yan Falasɗin kenan ko me suke nufi? Kuma ni wallahi wallahi da na saka wannan hiramin ma, da na saka shi ko da na so shi, wallahi ban san ma na wani yan Falasɗin ba ne ko na mene. Amma yanzu suna mun turanci turanci. To yanzu driving nake ba na koma na samu na kunce shi da canja shi. To a nami amma sai na gama content ina wallahi, dan da ni na san dai ban ma san na mene ba, na siyo shi na saka shi ko na saka shi dan ne abuna. To su kuma suna ganin da cewa kamar na saka ina bin goyon bayan yan Falasɗin ne. Kuma ma a duniya ba yake bin goyon bayan a kashe mutane bakarta. To dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Nuna wai amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji, wai cikin condition din da an ka ba su har ya fara ba da makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah, ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba. Su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahe koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai wanzamai haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haƙe su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkafi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, haka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba, saboda ya fi kowa zama babban baɗi. To Allah, akwai matsala ko ba matsala? Na
A gurguje ba na ga muku da na hadda wata ƴar ƙaramar ƴar damfara a masallacin Harami na Madina a gefe na fito. Idan na gama baku wannan labaru, ku samu bulala ku zane yadda ba shiga taitayi na biyu shi aka gama yin kes ɗin gwal ne nan. Amma har na shirin faɗawa ne, ku biyo ni mu je. Tura na fito daga sallar lasar ne na ɗan zauna haka zuwa magariba, ina jin yunwa zan ci abinci. Sai ga wata baiwa Allah ta fito takalmin ta kokkoke, ba na ji yaron take faɗa, ban san ma ina ce ba. Sai take yin magana take cewa da Allah in taimaka mata da za ta sai takalmi. Na sa mata sai na ce mata ba zan ba ki kuɗi ba, ba daɗe da mun da fara taka kuɗi ba, da haka mu je in siya miki takalmin. Sai na ja ta muka tafi, menene a cikin nan? Sai na ja ta muka tafi shagon takalmi. To da mun zan sayi abinci ne, na ga muku yunwa nake ji. To na fito kenan, na wuce shagon abinci, ita kuma ga ta nan, sai muka je wajen mai sayar da takalmi, sai na sai takalmi. To sai na komo kusa da shagon takalmin ne, kusa da shagon sai da abincin ne, sai na zagaya bayan na sha abinci na, sai na dawo ta gefe ina neman wajen zama. Ah, cikin biryani ne nan da kuma me a nan wajen. To ina neman wajen zama sai rasa wajen zama. To akan hanya ne sai na zauna tsakanin mota da mota haka. Kada kuma ta na siya mata takalmi, ta nuna min wani takalmin ta da ya gagi. To ina zaune to da ina cin abinci, ina ɗaga kaina sai na hango ta ta koma shagon da na siya mata da takalmin a hannunta, tana shirin siyarwa. Nan fa tashi na garzaya na tafi shagon, na je na tsaya akan ta, na riƙe hannunta. Ina riƙe hannunta sai ta wabce ta gudu. Ah, wannan kamar cikin wannan nama ne. Sai riƙe hannun makira, sai ta wabce ta tsere da gudu, ta fita da gudu. Amma ta zubar da takalmin, ba tafi da su ba. Anan kuma ina ga bread ne, ba ta tafi da takalman ba. Da na kama takalman na ce mai shagon wallahi sai ya bani kuɗi na. Da na matsa gefen sai nake tambaya ko da irin babu ne sa ciki haka, sai suka ce wallahi irin abin da suke yi kenan. Dan haka na kawo muku notice ɗin ku gane abin da ke faruwa. Ni dai sai an ji ku. Zo mu ci cikin wannan biryani rice da shi da kebab. Sauran kuce da hannun hagu nake ci, wannan hannun dama ne shi nake saka ni ba, amma da hannun dama nake cin abinci. Hannun da da agogo shine hannun dama na. Sai an jima ku, bye bye.
Sunana Rukayya Muhammad Fema, 'yar asalin jihar Yobe. Ni ce wacce na lashe gasar Turanci Na debate wanda aka yi shi a Ingila, wanda ƙasashe 69 suka yi.
Me ya ja hankalin ki kika shiga gasar Teen Eagle Global?
A makarantarmu ne, Nigerian Tulip International College, cause muna samun, like, muna da malamai wanda suke famu information akan abubuwan da za su faru, irin like na debate hakan nan. Daman ina shiga debate sometimes, so na kalli wannan, na kalli Teen Eagle ɗin do ban san me da me zai faru a ciki ba, kawai na saka hope na ce zan yi.
Yaya kika yi?
Kawai na je na samu malamin ne na ce masa zan yi, so ya kira iyayena and all happened.
Wani ɓangare ne na wannan gasar kika shiga, kuma menene burinki lokacin da kika shiga wannan gasa? Maybe da me kika shiga?
Ɓangaren ba ma ɓangare ba ne, na shiga ne gaba ɗaya. Saboda ni ban yi tunanin zan ci komai ba, kawai ni dai na shiga ne. Ban saka komai a raina ba, kawai ni dai as in zan je in yi competition. Ban sa zan ci ko ba zan ci ba, saboda Allah ne ya san me zai faru.
Amma ki to dama baki yarda da kanki ba ne ko kuma?
No, na yadda, kawai dai irin ka san sometimes in ka saka hope da yawa a kanka, ka je ka faɗi, yana affecting naka. So I don't want that. Kawai I just did abin da zan iya.
To wani irin mataki kika kama kafin nan har kika kai ga ganin kanki a London?
Na ciccika form hakan nan, da na ciccika so sai aka kira, aka yi all the specific payment hakan nan. Kawai dai yar paper ce haka na ciccika ta.
Ba ta yanan gizo ba ne?
No, abin ta yanan gizo ya zo, amma sai da na fara cika ta, da na cika sai na yi submitting ma wa teacher mu, da na yi submitting shine sai aka sassa mu a wannan. Daman mun yi tun a makaranta, mun yi exams ɗin tun a makaranta, da aka tashi sai da muka ce again sai aka ce za a tafi Ingila.
Kawai kika kanki a Ingila. Ya kika ji da kika kanki a Ingila?
Kawai dai na ji daɗi ne saboda the way da ake faɗa mana akan competition ɗin, da farko na tsorata sosai, na ɗauka ba abin da zan iya, sai da na je na gani, alhamdulillah.
Ya ya kasance?
Competition ɗin was somehow hard, amma do mutanen da suka yi ta ban courage da suka yadda a kaina, ba zai yi in faɗar da su a ƙasa ba. Na sa kaina dole sai na yi, kuma shi ne na yi. Gasar dai da farko ta irin like tana da wahala, so muka je dai aka yi sai da aka yi, su ma teachers sun haka, teachers ɗin can suna ba mu courage hakan nan. Da aka yi daman ba a faɗa mana result ba, sai ana gobe za mu dawo. To tun time mun daman exams ɗin na kwana ɗaya dai, na whole the day gaba ɗaya exams ɗin aka yi. To irin kawai dai mun yi exams ne muna jiran result. Har muka dawo, da aka tashi aka ba mu result, na ga na ci, sai na ji daɗi, kuma na tabbatar da cewa ni 'yar Najeriya ce, na ji daɗi sosai. A tun farko ba mu san ma za mu ci ko ba za mu ci ba, kawai dai mu dai mun shiga gasa ne. Da muka je round ɗin ƙarshe shine muka samu har Allah ya kai mu ga matsayi.
Irin zuciyarki bai tsinke ba da kika ga ƙasashe da yawa da sauran ɗalibai?
Na gani, amma as in ni 'yar Najeriya ce, ba zan iya fearing ɗin kowa ba.
Wace takardar shaida ne kika samo, maybe wanda masu saurare su cewa gashi kin?
Eh, wannan ce ta farko a debate.
Tunanin cefane ma ya isa.
Wannan shi kika ci a debate.
Sai sauran kuma wannan na skills, irin abubuwan da muka yi hakan nan. Wannan kuma ko participation ne hakan nan. Ɗaya bronze, ɗaya gold, sai wannan na debate.
Masu sauraro su ga bronze, ga gold, ga certificate.
Ga su nan.
Ya kika ji?
Na ji daɗi.
Na musu su gani.
Gashi nan.
So ya Rukayya ta ji gashi gasa ɗaya ta je ta shiga gasa uku, kuma gashi ɗaya ta samu gold, ɗaya ta samu certificate, ɗaya ta samu tagulla.
Eh.
Ya masu sauraro, ya kika ji?
Rukayya ta ji daɗi sosai, amma dai ta fi jin daɗi akan ƙasar ta ta yi representing, though ba ita kaɗai ta ci a ƙasar ba, saboda wasu ma sun yi performing a abubuwa daban-daban.
Ci gaba.
Wasu saboda akwai wata wanda muka tafi da ita, ita ma ta ci best skills acquisition. To kaga ai ba ni kaɗai na ci ba, don haka ina farin ciki ma wa duk wanda ya ci.
Yana bambancin gasar da ke kika lashe da wadda ita ta lashe wanda ake yaka?
Gasa ɗaya muka yi, gaba ɗaya abu ɗaya muka shiga. Mun yi debate ɗin ma da ita. Kawai dai ta ƙarshe ne sai muka ci mu. Ni sai na ci a debate ɗin. Gasar da ita ma ta yi, ita ma na shiga. Da na shiga ni sai na faɗi wancan, ita kuma sai ta faɗi wadda na ci. Kowa da nasa, kowa da abin da ya ci.
Menene naki, menene nata?
Nawa debate ne, nata skills acquisition. Abubuwa daban-daban ne. Kuma duka mun shiga. Ɗaya ta ci, ɗaya ta faɗi. Ni ma haka na shiga ɗayan, ɗayan na faɗi, ɗaya na ci. Kuma duk da haka na farin ciki sosai saboda a matsayina ta 'yar Najeriya da na yi representing.
A yanzu kin kammala sakandare ne ko kina cikin makaranta ne? In kuma kina cikin makaranta, me kike son zama idan kin kammala karatun ki gaba ɗaya?
Ni 'yar JS3 ce ma. Wannan karan ne ma zan shiga SS1. So ina nan dai saboda course na biyu ne, akwai pediatrics da cyber security. Do na fi son cyber security, amma na fi son JAMB ina fito da farko, saboda sometimes sai ka je ka deciding, ka zo ka gani abin da ka yi ba shi ka samu ba. Dan ba na so ko kaɗan karatu na ja da baya.
Menene burinki bayan kin kammala karatu?
In taimaki mutane su yi abubuwan da ya kamata mu gyara ƙasar mu.
Kina cyber security, kina Pediatrics.
Pediatrics.
Wanne ne ran Rukayya ya karɓa?
Duka biyu. Saboda yanzu JAMB ɗinta kawai take jira. Do JAMB ɗin da saura a gabana.
Menene burinki akan pediatrics, menene burinki akan cyber security?
Pediatrics was a doctor based on children, so I wanted to help children.
Hausa kike.
Ina so in taimaki yaran da saboda a ƙasar mu nan yawanci ba a fiye samun likitan yara ba. Za ka gani likitan manya ne zai zo ya duba yara har a je a samu wani matsala. Don haka ina so in yi fice in samu in zama likitan yara saboda in taimake su da irin wannan matsalolin da yake damun su.
Rukayya, me kike da shi da kike so ki faɗa al'umma maybe a kanki ko wani abu da baki faɗa ba a wannan tattaunawa da aka yi?
Akan gwamnanmu, he's my mentor, Governor Mai Mala Buni. That person shows us mercy. Saboda makarantar da muke ma, Nigerian Tulip International College, mu ba sa biyan ko naira 5. Shi yake biya mana komai daga cin mu har shan mu, zaman mu da komai. Asali ma tafiyar da muka shi ya biya. Don haka muna godiya, jihar Yobe suna alfahari da shi a matsayin gwamnanmu.
Kamar a iya cewa kin yabi gwamna, ya batun iyayenki?
Iyayena, abin da zan ce da ayi addu'a wa mahaifina saboda ya rasu. Mama na ita ta tsaya ma akan komai har na kaiwar haka.
Wasu sa iya cewa kamar kin zauna a boko ne kaɗai, mai yiwuwa babu baki islamiyya ba. Wasu za su iya cewa to menene shaidar ki na cewa ai kina ma islamiyya? Ba za ki ɗan rera mana karatu aya ɗaya ko biyu?
Tun ina JS1 na sauke Kur'ani.
Hafiza ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Masha Allah. Me ke tunanin Najeriya za ta yi miki a matsayin ki na 'yar Najeriya kuma kin ciwo gasa? Me kike tunanin Najeriya za ta yi miki? Me kike so maybe shugaban ƙasa ko uwar gidan shugaban ƙasa kuma Najeriya dai a ce ta karrama ki, me kike so ta yi miki?
Azin ban san dai abubuwan da ake ba, Amma duk abin da ta mun, ina godiya ga hakan.
DW Hausa.
Sosai. Ya sunanki? Ki ɗaga murya ki magana sosai.
Sunana Halima.
Ki ɗaga murya sosai.
Sunana Halima.
Ki da ƙarfi nike so a yi. Ya sunanki?
Halima.
Ya sunanki?
Halima.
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 Ya sunan mahaifinki?
Haruna.
Haruna wane gari yake?
Batsari dai jiha yake.
Ke, ki man magana sosai, kin ga dai.
Batsari.
Daidai. Yanzu daga ina kike?
Wajen Kaduna.
Wajen Kaduna, ki magana da ƙarfi.
Wajen Kaduna.
Wajen Kaduna. Me kika je wa wajen Kaduna?
Wajen miji.
Ok, mijinki yana wajen Kaduna ne? Me yake yi a wajen Kaduna?
Ta suke.
A ɗaga murya mana ki magana sosai. Me yake yi a wajen Kaduna?
Sata suke.
Sata da me?
Haka.
Eh?
Ta'addanci.
Wayannan kayan da muka gansu a wajenki, ina za ki kai su?
Can gidansu ce in kansu.
Eh?
Gidansu ce in kansu.
Gidansu. To ke kafin ki aure shi dama kin san ɗan ta'adda ne? Eh?
A'a.
Ki gaya min gaskiya, ban san.
Gaskiya nake gaya ban ta'adda da bai yi.
Da dai me? Da yana yi.
Bai yin ta'addanci.
Oh, da yana yi da ya daina ko bai yi?
Bai yi, sai yanzu yake.
Ok, sai yanzu yake. Shi yanzu ta'addancin kawai yake yi. To wayannan kayan ina suke samun su?
Ma'aikata ke kawo musu, ma'aikata ma ke kawo musu.
Ma'aikatan wa'ane iri, 'yan sanda ne ko sojoji wanda ke kawo musu?
'Yan sanda ko sojoji
Ok, sojoji ne ke kawo musu? Ok, a kusa da inda kuke can dajin akwai sojoji a kusa da ku?
Sosai ma.
Ok, tare kuke da sojoji da 'yan sanda kenan. Ok, sojoji kawai. Shi yasa kuke hidindimun ku, ba su takura muku kuma ba ku takura musu. To yanzu me za ki ce game da wannan kamu da ma'aikatanmu suka yi maki? Wayannan kaya kuma kin san na laifi ne.
Sai mu ce za mu yi haƙuri.
Ban ji ba, ki ɗaga murya ki yi magana sosai.
Cewa za mu dai ku yi haƙuri.
Eh?
Cewa za mu yi haƙuri a zo beli na ku babu ɗan jarida.
Ga ki a hannun jami'an tsaro na Malumfashi. Kina dai mai ba da haƙuri. To yanzu in aka ce za a yi misali a ce wani ya zo, a yi magana da shi domin a gaya za a yi. Mijinki in an kira shi zai iya zuwa?
Bai zuwa.
Ba zai zo ba? To cikin abokanan shi waɗanda yake tare da su can akwai wanda zai iya zuwa in mun ce ya zo?
Gaskiya ba su zuwa.
Ba za su zo ba. To sai waye zai iya zuwa?
Magajiya ta can za ta zo.
Ke magaji ki ce kaɗai za ta iya zuwa? To Allah ya kyauta.